Cikin Nijar sai ka yi tahiya ta kilomita 500, babu inda hankalinka ka tashi. Mota ta lalace ma cikin Nijar, ka tsaya cikin daji ka kwana har sahiya ta waye, mai gyara ya taho ya gyara. In ka isa, zo dajin Balle, zo dajin Gudu, zo dajin Sabon Birni, zo local government guda cikin Zamfara, mota ta lalace ma ka kwana nan ka gani, ka ga bala'in da zai saukan ma. Wai wani ya zo yana cewa wai waɗanga shugabannin mu shugaban kai suke shugabanka. Mu wallahi abin da muka cewa Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, Allah, irin mu'amalar da Bola Tinubu ya wa mutanen arewacin Najeriya, Allah ka yi mai irin ta. Ya Allah, halin da ya samu, Allah ka sa shi wannan hali. Diba.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. A yawmal ithnini, yau Litinin ci, lundi kenan, 24 ga wata na Turawa kenan, wata na 11 a Nuwambur miladiya 2025. Biyar abin nan 4 ga wata na Musulunci, Jimada Akhir, wato hijira 1447. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, a tabbace haƙiƙan kamar yadda kuka ji Malam Murtala, Allah ya saka masa da alkhairi, ya yi bayani. Wannan yana ɗaya daga cikin godiya da ƙara gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya taimake mu da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasarmu ta Nijar. Wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu da zarata jaruman jagorori waɗanda suke da tsoron Allah a cikin zuciyoyinsu, da tuna girma Allah, da tuna tsayuwa gaba ga Allah gobe alƙiyama, kamar yadda mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani yake cewa, Allah tsakaninmu da ku, idan mun ci amanar ku, Allah ya isan muku. Wallahi wannan, ‘yan uwana musulmi, ba ƙaramar kalma ce ba. Babu daga cikin bakin da za ta fitowa sai baki mai gaskiya, zuciya cike da imani. Allah ya taimake mu da jagorori masu albarka waɗanda suka san matsayin jagoranci da kula da haƙƙin talaka. Sun tsare ƙasar Nijar tare da taimakon Allah. Baka taɓa ji ba a ƙasar Nijar ana cinikin ɗan adam kamar yadda ake cinikin kaza. Baka taɓa ji ba a Nijar inda aka ce an yi kidnapping kin ɗan adam, an kirawo an ce a zo a kai kuɗi wuri kaza a amso shi, baka taɓa ji ba. Wallahi wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata mutanen Nijar ku gode wa Allah. Ku ƙara gode masa, kuma ku ci gaba da bayar da goyon baya ga wannan gwamnati mai albarka ta Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, ƙarƙashin jagorancin mai girma mai daraja Général d'Armée, Président de la République du Niger Abdourahamane Tchiani. Kuma alhamdulillah, muna gode wa Allah, muna ƙara gode masa da Allah ya kawo lokacin da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya fito daga fadar shugaban ƙasa, ya zagaya a cikin Nijar lungu da saƙo. Maƙiyan Allah, maƙiyan ƙasar Nijar, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa na cikin gida da na waje suka gane ma idanunsu irin goyon bayan da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani yake da shi a al'ummar ƙasar Nijar. Mun gode ma Allah, muna ƙara gode masa, kuma mu muna da yaƙinin haka za ta abku, kuma mun san da komi na in lokacinsa ya zo za a yi. Da haka kira da muke yi da babban murya, al'umman mu ta cikin gida ta Nijar da al'umman mu ta waje, shine a jajirce, a zame dantse, a ci gaba da yin fata alkhairi da addu'o'in nan da kuka saba. Ka a zub da makamman faɗa. A ci gaba da addu'o'i na neman zaman lafiya da kwanciyar hankali da ciyar da ƙasar Nijar gaba ta kasance shakalla watan sallah.
Mazanmu da matanmu, kar ku zub da makamman faɗa. Ku ci gaba da yi ma waɗannan jagorori addu'a. Idan kun kai goshinku ga ƙasa kun yi sujuda, ba lokacin da ɗan adam ya fi kusa ga Allah kamar lokacin da ya kai goshinsa ga ƙasa. Ku yi addu'a ta alkhairi ga ƙasarku ta Nijar da jagororinku masu albarka. Wannan yana ɗaya daga cikin abun da ya kawo muna zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasarmu ta Nijar. Bahaushe yake cewa zaman lafiya ya hi zaman ɗan sarki. Duk abin da akwai a cikin ƙasa, in babu zaman lahiya, wallahi tashin hankali baya da kyawu, 'yan uwa musulmi. Don haka ku gode ma Allah da ya taimake ku da zaman lafiya. Kasuwanci, neman kuɗi, aiki, ƙwadago, kaza kaza, wallahi tallahi ina tabbatar maka baya yi in babu zaman lafiya. Kuna ganin abubuwan da suke abkuwa a ƙasar Sudan, Allah ya taimake su. Mutum gudu yake yi ya bar benaye cike da kaya alatu da arziki na duniya domin ya tsira da rayuwarsa. Saboda mi? Saboda ita rayuwa ita ce ke neman komi. In bata ƙare ba, babu abin da za a yanke tunanin ba za a samu ba. Saboda haka 'yan uwana musulmi, ku ci gaba da addu'o'i, ku ci gaba da fata alkhairi, ku ci gaba da roƙon Allah Maɗaukakin Sarki game da ƙasar nan ta Nijar. Shugabanninku abin da suke da buƙata, ku haɗa kawunanku, ku zama tsintsiya ɗaya maɗaurinki ɗaya, ku yahe ma juna, ku kau da kai daga dukkan bambance-bambancen ra'ayi da saɓanin siyasa da 'yan siyasa suka haddasa a tsakaninku cikin gida guda kuna ƙiyayya da juna. Ku taru gaba ɗai, ku nemi zaman lafiya da kwanciyar hankali da son ƙasarku, da mara ma shugabanninku baya, da ba su goyon baya, da kuma tona asirin dukkan ɗan ta'adda ko da a cikinku yake. In kuka fahimci ta'addancinsa, ku yi ƙoƙari ku ɗaukaka murya zuwa ga jagororin da ke kusa gare ku domin a ɗauki mataki a daƙile wannan ɓarna. Allah ya taimaki ƙasar Nijar, Allah ya taimaki shugabannin Nijar. Ku kuma mutanen Najeriya, Malam Murtala, Allah ya taimake ku, kuma Allah ya sabkan muku da tsaro a ƙasarku. Kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda ka ce, duk wanda ke da hannu a rashin zaman lafiya da tashin hankalin arewacin Najeriya da kidnapping kin bayan Allah da kashe bayan Allah, Allah ka ƙasƙantar da shi, Allah ka wulaƙantar da shi, Allah ka tozartar da shi, Allah ka ɗaiɗaitar da shi, Allah ka haɗa shi da ciwon da ba a warkewa, Allah ka haɗa sa da lamisasa. Ya Allah, duk wanda ke da hannu a cikin ba da goyon bayan rashin zaman lafiyan arewacin Najeriya da kidnapping kin bayan Allah da kashe bayan Allah waɗanda ba su gani ba su ji ba. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka mafi kyawu da sifofinka maɗaukaka, duk wanda ke da hannu a cikin wannan, Allah kakka bar sa ya zamna lafiya a duniya. Allah kakka bar sa ya zamna lafiya a duniya. Allah ka zuba masa tashin hankali da bala'i a cikin abin da zai ci. Allah ka zuba masa tashin hankali da bala'i a cikin abin da zai sha. Allah ka zuba masa tashin hankali da bala'i a wurin da zai kwanta. Allah ka zuba masa tashin hankali da bala'i a wurin da zai zamna. Ruwan wankansa Allah ka sa masa bala'i. Jirage da za su hawa su yi mitin domin cutar da bayan Allah, Allah ka sa su zama musiba da bala'i a cikin rayuwarsu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Général d'armée, Président de la République du Niger, al'ummar Niger suna baya gare ka 100% kuma suna maka fata alkhairi, suna maka addu'a. Kai masoyinsu na, su masoyanka na. Sun tabbatar da cewa ka zo na dan ceton ƙasar Nijar. Allah ya kama maka, Allah ya shiga a cikin al'amuranka, Allah ya tsare muna kai, Allah ya zame maka jagora a cikin wannan jagoranci, Allah ya zame maka jin ka, Allah ya zame maka ganin ka, Allah ya tsare muna kai sama gare ka, ƙasa gare ka, baya gare ka, gaba gare ka, dama gare ka, hagu gare ka. Allah ya tsare muna kai. Allah ya kiyaye ka daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa. Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka shimfiɗa arzikin ƙasar Nijar, arzikinka da rahamarka da jinƙanka da tausayinka da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka da zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana. Allah ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar, uƙuba da azaba da bala'i da talauci da musiba.
da yuwa da fari da rashin lafiya da rashin zama lafiya, Allah ka nisantar da su daga ƙasar mu ta Nijar. Jagororin mu Allah ka taimake su, sozawan mu Allah ka taimake su, na cikin gida da na waje Allah ka ci gaba da ba su nasara, na cikin gida da na waje Allah ka ci gaba da taimakon su. Duk inda suka kai farmaki Allah ka ba su nasara, duk inda aka farmake su Allah ka durƙusar da makiya. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Kada ku manta da yin salati ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.